Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda komar yau ta yi babban kamu za mu tattauna da ku ainihin akan mahangar addinin Musulunci, ainihin akan abin da ya shafi bikin Kirsimeti, wanda 'yan uwanmu abokan zamanmu a Kiristoci suke gabatarwa, tare da Sheikh Muktar Hamza, Khalifa Muktar Hamza Alaramma Ɗaiba. Za mu tattauna wannan ainihin program da shi a daidai wannan lokaci akan wannan muƙala da na kawo muku a daidai wannan lokaci, wanda Shura TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Akramakallah, barka da shigowa wannan tattauna mai albarka.
Barka dai.
A akramakallah, kamar yadda na faɗa, za mu so mu ji mahangar addinin Musulunci akan bikin Kirsimeti.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai, kafin in ce wani abu, akwai wata kalma da na fahimci 'yan jarida suna amfani da ita wanda ya kamata a ce an ɗan gyara ta.
Na'am, akramakumullah.
Wato a ce ana so malam ka yi magana akan abu kaza a mahangar addinin Musulunci.
Na'am, akramakumullah.
Wannan yan wata ƙungiya ne suka ƙirƙiro, saboda ra'ayinsa da fahimtarsa zai faɗa. To wannan fahimtar ita ce addinin Musulunci?
Na'am, akramakumullah.
Dukkan yadda ka ji an samu saɓani ko a zamanin sahabbai akan misali abin nan da ya faru wajen haɗa Alkur'ani tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ma, wanne ne yake kan mahangar Musulunci, wanne ne yake kan mahangar da ba ta Musulunci ba? A'a, a cikin Musulunci ne kuka fahimta akan abu kaza?
Na'am, ai sa dama aka ce ai a tambayi malamai.
Yawwa, an fahimta.
Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Wannan wasu ne yan wata ƙungiya ne, ka gane, suke amfani da kafafen sadarwa da kafafen yaɗa labarai, sai su riƙa amfani da wannan sunan da nufin duk abin da suka faɗa shi ma musuluncin wannan abin ya hanga.
Muka tambayi malamai. Ya subhanallah.
To wannan shine dan abin da nake so in tunatar. Ya kamata ko ina za a ce da mu ji malami ya fahimtar sa a addinin Musulunci akan wannan harka.
Na'am, akramakumullah.
To malam ya ce tambayar da kai ita ce taya murna ko ga 'yan uwanmu waɗanda suke Kiristoci akan bikin Kirsimeti.
Na'am, akramakumullah. Na'am, akramakumullah.
A nan malamai suna ta yin maganganu. In ka lura dai malaman baya sun yi maganganu, to amma dole abin ka ɗauke shi ta fuska-fuska.
Na'am, akramakumullah.
Akwai fuska ta malamai waɗanda su aikinsu su fitar da hukunci ala dau'il Qur'ani was sunna.
Na'am, akramakumullah.
Su kalli abin da Qur'ani da sunna suka faɗa akan wani abu da ya zo sabo, wannan abin ya yi karo da addinin Musulunci ko bai karo da shi.
Na'am, akramakumullah.
Na farko kenan. Na biyu, akwai waɗanda suke ɗaukar fatawa a sha'anin aƙidarsu da tunaninsu, duk abin da bai yi daidai da wannan tunanin nasu ba sai su mai da shi ga yanda yake.
Na'am, akramakumullah.
To akwai wani littafi na al'imamu Suyudi da ya yi, sunan shi Husnul Maqasid fi Amalil Maulud, da ya yi shi akan Maulidin Manzon Allah Sai ya ce duk abin da ake yi, in ka tashi zaka mai hukunci, kallon abin kake yi.
sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka kalla sai ka ga me ake yi a cikinsa, sai ka raba shi akan abubuwa ka'idoji na addinin Musulunci. Idan Musulunci ya karɓe su, abubuwa ne masu kyau. Idan Musulunci bai karɓe su ba, abubuwa ne marasa kyau. Ya ce to mene ne? To yanzu abin da za mu kalla, wannan abin da suke mene ne? Murna ce da haihuwar Annabi Isa.
Na'am, alaihi salatu wassalam.
Bikin murna da haihuwar Annabi Isa. Kuma sun ɗau abin da muhimmanci. Suna yanka, suna yin kyauta, suna ziyarar yan uwa da na nesa da na kusa, da yi wa juna fatan yanda muka gaba na Allah ya sa mu gaba lafiya da dai sauransu. To ita dai murna ga baki ɗaya da haihuwar kowaye ba haramun ba ne a Musulunci. Masu cewa murna da wani haramun ne a Musulunci, fahimtar su ce. Aya suke ɗauka su juya ta, su murɗa ta, su ɗauko wani hadisi su murɗa shi, sai ya yi daidai da, amma ba haka ayar ta ce ba, ba haka hadisin ya ce ba. Saboda haka haihuwar Annabi Isa alaihi salam Wani abu ne muhimmi ba a wajen kowa ba, musamman mu musulmi.
Mu ne fi cancanta.
Mu ya fi cancanta mai murna da haihuwar Annabi Isa, saboda duk abin da muke kira maulidi shine a faɗi tarihin haihuwar mutum, a faɗi sanda aka haife shi, a faɗi darajojinsa da asalinsa, da faɗin muhimmancinsa, da cewa in an yi koyi da shi ga inda za a je. Annabi Isa duk Allah ya yi mana wannan a cikin Alkur'ani, ba waje ɗaya ba, cewa ya yi mana tarihin tun kakarsa. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا. Allah ya ce ka tuna lokacin da matar Imrana take cewa Allah na yi ma bakanci, abin nan da yake ciki na, na in na haife shi na ban mai da shi yantacce wanda zai riƙa yin hidima a Baitul Maqdis. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ce falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Lokacin da ta haifo ta wannan cikin, sai ta ga mace ta haifa.
Ita sai da Maryamu kenan.
A babar Sayyida Maryam.
Baba sai da Maryamu. Na'am.
Ce rabbi ni wada'tuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa. Shi ko namiji ba kamar mace yake.
Allah.
Amma wa inni sammaituha Maryama. Na sa mata suna Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ni ɗin nan ina neman mata tsari da kai da ita da zuri'arta daga dukkanin abin da shaytan jefaffe daga rahamar Allah kai ya shafe su. Allah ku sai ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Sai ko Allah ya karɓi na Maryamu karbuwa kyakkyawa. Wa ambataha nabatan hasan. Kuma ya taso da ita ta yi rayuwa kyakkyawa. Allah ya gaya mana wanda ya daure nan ta wa kafala ha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya ul mihrab wajada indaha rizqan. Allah ya ba mu labari kaga tun daga kakar Annabi Isa.
Alayhi salatu.
Allah ya zo kan mahaifiyar Annabi Isa. To bayan nan sai ya ci gaba da faɗin isqalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu. Ke Maryam, ki albishir, ki farin ciki, Allah yana miki bishara da kalma. Kaga kira shi kalma. Ismuhu, sunan ita kalmar, Almasihu Isa ibn Maryama. Sai kuma ya hauya bansa wajihan fi dunya wal akhirah, mai daraja ne a duniya da lahira. Wa minal muqarrabin, yana daga makusantanmu. Wa yukallimu nasa, zai riƙa yi mutane magana fil mahdi, a cikin zanin goyo. Wa kahalan, kuma zai magana bayan ya zama gwarzo. Ke wa minas salihin, dan nan naki yana da cikin bayin Allah na gargaru.
Wani mutum.
Kaga kenan ko da ba mu biye ranar da Kiristoci suka maida ta ranar Kirsimeti ba, in dai wannan ne maulidi, to mu kullum muna yin sa a Qur'ani.
Wane mutum?
Domin ba ma rabuwa da shi.
Wane mutum?
Muna faɗin tarihin haihuwarsa, muna faɗin yadda aka zo, muna faɗin yana to murna ku da abin da Allah ya yaba, babu malamin da zai ce ma ba ya da kyau.
Wane mutum? Wane mutum? Domin Allah ne ya fara.
Allah shi ya yaba.
Wane mutum?
Amma babbar inda matsalar take, muna yin murna ne da shi a matsayin wa? Muna yin murna ne da shi a matsayin Rasulullahi, Abdullahi wa Rasuluhu, kuma wanda Allah ya yi masa baiwa, domin Allah ya faɗi girmansa a ayoyi da yawa a cikin Qur'ani. Zaka ji na cewa wallati ahsanat farjaha fanfakna fiha min ruhina. Allah ce waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin.
Allahu akbar.
Wannan wadda muka kiyaye farjinta, wato Allah ya kiyaye farjinta, ya ce muka yi busa a cikinta daga da ruhinmu, ya ce mun sa ta ita da ɗan aya ce, aya ce ga talikai ga baki ɗaya, da ita da ɗan.
Allahu akbar.
An fahimta ko?
Na'am, an fahimta.
To kaga Allah tun da ya ce musu aya, ita ko aya aban lura ce.
Wannan gaskiya ne.
Ayar Allah aban lura ce.
Gaskiya ne akan wakala.
To saboda haka Annabi Isa, sannan a cikin Suratu Maryam nan ma Allah ya kama wa zukur fil kitabi Maryam izin tafazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhazat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathal laha basharan sawiyya. Irin abun nan duk da ake faɗa, ita Allah kai tsaye ya faɗa, mun aika mata mala'ika Jibrilu yayi mata kama da namiji, ya ga yanda suka yi, ga yanda aka yi, ga yanda ta faɗa, har inda ta haifo shi, da yanda naƙuda ta zo mata, da inda ya ce ta tafi ta je ta tsaya, ga yanda ta haifo shi yana cikin zanin goyo, ga abin da ya faɗa. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryama qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. Allah duk ya faɗa. To in dai yaban da murna da abin da Allah ya yaba, da murna da abin da Allah ya baiwa da shi, a wannan musulunci bai karo da shi ba.
In na fahimta akramakumullah, yana da kyau musulmi su ma su tashi su murna akan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am. Ai duk annabawan Allah abu ɗaya ne.
Na'am.
Idan dai za ka yi murna da haihuwar Annabi Muhammadu ka yi murna da samun wani waliyi saboda Allah ya zaɓe shi, to annabin Allah kuwa ba abin da ya ci da shi da cancantar a yi murna da shi.
Sallallahu alaihi wasallam, To akramakallah, da yawan abokan zaman mu kiristoci sukan gayyatar ainihin musulmi izuwa coci-coci Domin taya bikin Kirsimeti. To ya halatta musulmi ya tashi ya je coci ya taya ɗan uwansa Kirista murnar haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam?
To, shi komai na gaya ma in za a yi shi a musulunci filla filla yake masa dan a gane inda aka dosa.
Ina maka
Idan kiran ka yi saboda mudarati, saboda mu'amala ta zama, to wannan ba ku da matsala, za ka je ka sada zumunci daidai gwargwado, domin Allah ya faɗi waɗanda ba a mu'amala da su cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku ga waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su zo sun fitar da ku daga gidajen ku ba. Allah ya ce an tabarruhum, akan ku yi musu duk abin kyautayi, wa tuqsidu ilayhi, ku yi musu adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin. A'a, inna ma yanhaakumullahu anil ladina qataluukum fid din. A'a, Allah ya hana ku ne akan waɗanda suka yaƙe ku a cikin addinin ku, wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka zo suka fitar da ku daga cikin gidajen ku. Waɗannan su kam su ne Allah ya hana mu yi musu mu'amala. Amma mu'amala da yanda mutum ya zo ya same ka a addini don ku fahimci juna, ka girmama sha'aninsa, wannan ai duk koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi zai je Hudaybiya, ai har da wasu Yahudawa ya gayyata, ya ce ku zo mu tafi.
Yahudawa aka
Yahudawa ya gayyata wanda ba su musulunta ba, ku zo mu tafi dan a gane tafiyar tamu ba ta yaƙi ba ce, ba ta tashin hankali ba ce ba.
Ba yaƙi
Suka tafi. Sannan shi shiga coci kafirci ne?
Na'am, akramakumullah.
Shiga coci kafirci ne?
Na'am, akramakumullah.
Yanzu shikenan da zarar musulmi, na ji suna cewa wanda ya je coci ya zama kafiri, da ka miƙa kafa ka cikin coci ka kafirta. In dai ko da ka miƙa kafa ka coci ka kafirta, to shi ma kwa kirista yana taka masallaci ya musulunta.
Wane mutum?
To kaga ba haka ba ne ko?
Ba haka abin yake Na'am, akramakumullah.
To ba haka yake ba.
To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, ko akwai abin da kuka ga kyautu ko karkare da shi akan wannan mas'alar Kirsimeti da yake da alaƙa da musulmi, akramakallah?
Wato maganar da zan yi ita ce, na farko duk ya kamata mu riƙa kallon annaba wannan abu ɗaya ne. Kuma ba Annabi Isa ba, kowane annabi aka ware aka ce ba a yarda da shi ba, mutum ya kafirta.
Da ka ware annabi guda ɗaya.
Tak. Sau haka in dai za ka yi murna da Annabi Muhammadu, ko za ka yi murna da kowane annabi.
Na'am, akramakumullah.
A'a, itikadin ka shine abun lura, a matsayin me kake murnar da shi.
Na'am, akramakumullah.
Annabi Yaqub a cikin Suratul Baqara Allah yake cewa wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum din. Can dai sai yake cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin min rusul.
Na'am.
Ba ma bambanta ɗaya daga cikin su.
Allah.
Kuma in magana Annabi Isa ake ya zo, kuma duk a manzanni haka take.
Wane mutum?
Umarnin da Allah ya ba a cikin Suratul Ali Imran, cewa qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbaqi wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu.
Na'am.
Allah ya sake cewa ba ma bambance tsakanin ɗaya. Annabi ya faɗa wa duniya mu ba mu bambance cewa tsakanin ɗaya. Sannan a cikin Suratul Nisa'i Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi walladina amanu billahi wa rusulihi, kaga wanda suka yi imani da Allah da duk manzannin Allah, walam yufarriqu baina ahadin minhum, basu bambance tsakanin wannan da wannan ba, wannan kan ulaika sawfa nutihim ujurahum, da sannu za mu ba su sakamakon su. Sai ya koma sai yake cewa a kafin ayan, innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, kaga wanda suke kafircewa Allah da manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu baina Allah wa rasulihi, suna so su bambance tsakanin Allah da manzanninsa. Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, su ce a mu dai mun yarda da annabi wani da annabi wani, ba mu yarda da su wani zaje nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhizu baina zalika sabilan, suke so su samu wata hanya a tsakanin wannan abu. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan.
Ya subhanallah.
Wanda duk ya bambanta, wannan magana ta Alqur'ani ce, wanda duk ya ce daban ne, wani annabi daban, wani annabi daban, to kafiri ne cikakke. To kaga wannan tun da mu mun yarda da haka, kuma Qur'ani ya sanar da mu, kuma annabi ya ce duk ɗan uwansa ne, in dai za mu yi murna da alherin da Allah ya bamu na samun annabi, to ko duk annabawa alheri ne, duk annabawa farin ciki ne, babu wani annabin da ba ma murna da haihuwarsa. Magana ƙwara ɗaya ita ce, ka a ce kana koyi da Kirista.
Na'am, akramakumullah.
Koyi da Kirista Ai ga hadisin nan na azumin Tasu'a da Ashura. Bukhari ya rawaito shi.
Na'am, akramakumullah.
Ina jin a cikin Bukhari ma shine hadisi na 2004. A cikin Muslim shine hadisi na 1111 da 311. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo, hadisan guda biyu ne. Wannan ya ce Annabi sai ya je Khaibara, sai iske Yahudawan Khaibara suna abin nan azumin Tasu'a, suna girmamawa, suna ƴaƴansu ɗinki, suna ado. Ya ce kai ne? Sai ce wannan ranar a irin ta ce Allah ya taimake mu ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, wannan rana ba ma mantawa da ita muke. Sai Annabi ce wa nahanu ahaqqu minkum min Isa bi Musa, afwan, wa nahanu ahaqqu minkum bi Isa. A wata ruwa wa nahanu aula minkum bi Isa. Ai mu muka fi ku cancanta mu yi.
Ya Rasulullahi.
Ka gane ba wahayi ba ne ya sauka a cikin hadisin Bukhari da Muslim. A'a, koyi yayi da su wajen girmama annabin Allah bisa aqida mai kyau. Sannan koyi da kafirai a cikin abubuwa masu kyau, Allah ya mana umarni, walladina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd. Kaga kafirai sashin suna son junansu. Allah ce illa taf'alu, in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ashe a abu mai kyau ana iya koyi da kafiri, abu mara kyau ne ba a iya koyi da kafiri.
Wane mutum.
Saboda haka ina kira ga idan sun kirawo ka wajen mu'amala kada su kai musu mu'amala mai kyau, kai musu kyakkyawan mu'amala, kamar yadda wannan wato nasara na jarana da suka zo Madina, hadisi ne kowa ya sani, ga sunan a cikin a masallaci Annabi ya fito ranar Lahadi ya gaba sai ya ce kai ba baya kuke cocin ku ba, shi me yasa ba ku yi ba a yi ka ce ku yi abun ku.
Kiristoci.
Wannan ma a cikin masallacin Madina, masallaci na biyu mafi daraja. Kuma suka Ya ba su dama su suka yi.
Manzo Allah ya ba su umarni. Sallallahu alaihi wasallam.
To a kenan idan sun gayyace ka kaje a matsayin ka girmama su, dama su ai ka san an halatta mana auren matan su ko?
Kiristoci kenan.
Ai Allah ne ya halatta mana a Qur'ani ai ko, wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum. Sannan Allah ya halatta mana cin yankan su da cin abincin su, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ai shi Allah bai ce banda na kaza ba, kai itikadin ka ne abin kallo. Idan itikadin ka yana kaddara Annabi Isa Allah, ko baka yi Kirsimeti ba ka kafirta, ko baka taya su cin abincin Kirsimeti ba ka kafirta.
Wato akan kala idan na fahimta, addinin Musulunci addini ne wayayye da ya ba wa kowane irin mutum dama in ka ganka cikin kunci, kai kai ka kanka, kai kai ka kanka.
Habba malam. Addini ne wayayye bai fasaha. Annabi ya yi mu'amala da Yahudawa, ya yi da Nasara a wajensu, sun zo wasu da dama ta wannan dalilin yasa suka karɓi Musulunci. Amma yanzu in muka ƙaurace musu, muka ce ba za mu je ba, muna ta yaƙar su, muna tare da mu ɗin nan, su da za su yi mana adalci ma mun fi su san Annabi Isa.
Gaskiya ne akan hukumar.
Yanzu mu ne muke haifar ɗa mu sa mai Isa.
Wannan gaskiya ne akan
Mu haifi ɗiya mu sa mata Maryam.
Gaskiya ne akan Wannan gaskiya ne.
Kuma duk mun cika garinmu da son su. Kowa nan, duk wani musulmi na gari wanda ya taso a cikin Musulunci, shi da yan uwansa akwai Maryam a cikin danginsa.
Gaskiya ne akan
In dai ka taso musulmi akwai Isa. Wannan an koya mana mu ki su ne ko an koya mana mu so su?
An koya mana mususu.
Kuma duk wani wali da ka sani fa bai kai Annabi ba.
Wane mutum.
Amma muna maulidin waliyan Allah dan alheri ne Allah ya turo mana. Sai a ce na Annabi Isa ne ba za mu yi ba.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba.
A'a, in an ce su Kiristoci ne suke yi a daidai nan, abinda Allah yake so suke girmamawa ko abinda Allah yake ki suke girmamawa?
Wannan abin da
To ai bai dace a ce mabiyin hanyar Allah, mabiyin hanyar sufaye, za a girmama wani bawan Allah ta hanyar Allah ba ta hanyar shaitan ba, a ce banda kai.
Wani mutum. Gaskiya ne akan
Saboda haka ina kira ga dukkanin mutane, musamman dai mu ahalullahi, mu kasance mu wartsake.
Na ba kan kuma Allah.
Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzansa ne. Duk annabawa gaskiya ne. Yanda za mu wanda ma suke cewa kar ayi maulidin, kar ka je kai wannan abu, suna so su samu tsari ne ta yanda za su hana kai maulidin Annabi.
Wani mutum.
Domin daga can ake sauke irin waɗannan maganganu.
Gaskiya ne akan Amin ya Amin ya Allah.
So muna fata Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu.
A masu kallon mu da sauraron mu, ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Khalifa Sheikh Muktar Hamza Ɗaiba, wanda ya tattauna da mu a kan ainihin munasaba da wannan rana ta 25 ga watan Disamba 2020, wanda Kiristoci suke yin ainihin bikin Kirsimeti da haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Muna godiya ga malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da malam gida lafiya. Wannan tattaunawa Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ƙarƙashin wannan kwamitin fasahar sadarwa, shugabanta Dr. Ali Tamasi, da ni da na jagoranci shirin na gabatar, Hafizu Aminu Ɗaiba, da wanda ya sarrafa min na'ura, Mahmud a Gali Ɗaiba, nake muku fatan alkhairi. Mu haɗu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.